Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a sabon bidiyo. A yau na zo muku da wani sabon salo na kamfanin WhatsApp wanda ya gabatar, wanda za ka iya tura saƙon murya ta hanya mafi sauƙi, mafi daɗi, ba kamar yadda da ake ba. Wanda da yawa 'yan uwa wasu sun san wannan sabon updating ɗin da WhatsApp suka yi, wasu kuma ba su sani ba. So idan kana bibiya na a YouTube, ka daure ka danna mun subscribe. Idan kuma kana bibiya na a sauran shafukan sada zumunta, ka daure ka following ɗina. Na gode. Kai tsaye, kamar yadda kuke gani, da na shigo cikin WhatsApp, gashi nan na shiga na danna gurin recording. Kamar yadda kowa ya sani, akwai gurin recording da zaka danna ka tura sako ta hanyar murya ba ta rubutu ba. To kai tsaye, kamar yadda kuke gani a wannan gurin tura saƙon, ga abubuwa guda uku nan. Na farko shine gurin delete, na tsakiya gurin record, na ƙarshe gurin tura sako. To yanzu sabon salon da WhatsApp suka yi shine idan ka danna tsakiya gurin yin recording, zaka iya tsaida recording ɗin da kake, kuma zaka iya danna playing, ma'ana ka saurari me kake ƙoƙarin ka tura. Sannan na tsakiya ɗin again, idan ka sake danna shi, zaka iya ci gaba da recording ɗin da ka fara, ko kuma kai delete idan ka gano akwai kuskure a cikin saƙon da kake so ka tura na murya. Sannan idan ka gama, sai ka tura. So wannan shine abubuwan da WhatsApp suka yi wanda da babu. Shine yanzu zaka iya deleting, ka goge saƙo kafin ka tura shi, ko kuma ka saurare shi kafin ka tura, ko kuma ka tura shi ko kuma ka ci gaba daga inda ka tsaya a recording ɗin da kake. So fatan wannan bidiyo ta yau ta ƙaru da kai idan baka san wannan abun ba. Sannan idan ka sani, ina so in sani a gurin comment. Na gode, kar ku manta da following ɗina da subscribe da channel ɗina idan a YouTube ne, ko kuma following ɗina a duk sauran shafukan sada zumunta. Na gode, naku Usman Fasaha, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Ku huta lafiya.